Yau shekara 2 da ta wuce, wani tsinannen profesa mai suna Profesa Solido, wadda alhakinmu ya kama shi, duk kuɗin da ya tara ya je aka cinye su a zaɓe, aka maka shi da ƙasa a jihar Anambra. Yana gwamnan banki. Ya hura wuta sai a cire rubutun harshen Larabci da ke jikin kuɗin ƙasarmu. ₦100, nunun ya ra alif ba, sannan sai ainihin ra sai ya. Duk waɗannan rubuce-rubucen ya sa aka cire su. Sai suka yi mana makirci da sharri. Ranar da za a tashi cirewa, sai aka gayyato sarkin musulmi. Shi ne ya bayyana da bakin shi cewa wannan rubutu za a cire shi ba don kuma ba, saboda dama an sa shi ne saboda a lokacin nan mutane ba su iya karatun haruffan Bature ba, amma yanzu kowa ya iya. Tunda kowa ya iya, don haka za a cire shi. Abin da suka gaya wa shi sarkin musulmi Sada kenan. Ina da yaƙinin wallahi bai gamsu ba, kuma ba a ya amince ba ne, sai dai don ya kiyaye kujerar shi. Kawai sai ya fito ya yi sanarwar. Me yasa su ba su yi sanarwar ba? Me yasa aka sa shi shi yayi? Saboda sarkin musulmi ne yayi. A haɗa ku faɗa da sarkinku iku iku. Gobe in kun zo kun ce Professor Soludo ne, a ce a sarkin musulmi ne ya fito ya faɗa. Har NTA aka sa shi, gashi a wurin taro shi ya fito ya bayyana. Menene suke fahimta game da waɗannan haruffan? Suka ce suna fahimtar waɗannan haruffan ba wai Larabci ne kaɗai ba, suna wakiltar Islamu ne, Musulunci. Sai suka ce kenan an musuluntar da ƙasar, tunda an musuluntar da kuɗin ƙasar. To yanzu da ya kamata mu kuma mu ma mu fahimta a ƙarƙashin sarkin musulmi, shi ya fara wannan fahimtar kuma ya butsare akan haka cewa to kenan waɗannan haruffan tun da su ma na Nasara ne, me ya kamata mu fahimta? Yanzu an cire Islamu kenan, an kawo Nasaranci. Tun da dai asali ai ba ₦100 ce kawai a rubuce ba, akwai ₦100 a rubuce da ajamanci, akwai kuma da Turanci 100 naira. To kenan an raba, wannan na wakiltar Musulunci, wannan na wakiltar kafirci. To amma mu sai muka yadda aka ɗauke namu aka bar nasu, kuma sarkinmu ne ya fito ya faɗi haka. Wai yanzu ne ake ta kafa kwamitoci na a yi ƙoƙarin yadda za a dawo da haka. To sannan karanta lambobi da bajan sojojin Najeriya, me a kai? Nasrun minallahi, nasrun minallahi aya ce ta Alƙur'ani, yanki ne na aya Alƙur'ani. Yanzu kuma wannan suke hari, sai a cire shi shi ma. Sannan tafi garin Yola, zaka shiga cikin garin Yola, kana shigowa zaka ga tun daga babbar gate wadda za ta kawo ka zuwa Jimeta da wadda za ta kawo ka cikin garin Yola, za ga an rubuta rubutu da Larabci, an yi maka maraba, sannan an kawo maka wasiyar Ɗan Fodiyo cewa ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kiwo. Duk an rubuta. Arnan Adamawa suna ta ƙunƙunin cewa dan me za a rubuta rubutun Larabci, dan me? Ai Yola ba garin Musulunci ba ne. Cewa suke ai garin Vera ne, su kuma Vera ba musulmi ba ne. Kaji sharri.